لله نحمده ونستعينه شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, أيها مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شابير قوة هدو وتر ربيع الثاني, هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 19 ga watan goma a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 99 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La ilaha illallah ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad ibn Sa'id ibn Raslan hafizahullahu ta'ala fi sirri wal alaniya. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin babi na ƙarshe na wannan littafi, babin da ke magana akan falala da romo da mazar ƙwaila da alheri da Allah da manzansa suka dankare a cikin wannan kalma mai albarka, kalimatu la ilaha illallah. Muna bayanai dangane da maganganun da malam yake yi dangane da wannan ma'anoni. Har yanzu muna cikin waɗannan bayanai kuma za mu ɗora. Za mu tashi shafi na 110, sakin layi na ƙarshe, da malam yake cewa wa aqrabu babin dakhala minhu al-abdu ala Allah ta'ala babul iflasi. Mafi kusancin ƙofar da bawa zai samu shiga a gurin Allah subhanahu wa ta'ala shine babul iflas, babin ya ɗauki kansa a matsayin fallashashe ne idan Allah bai rufa mishi asiri ba. Shi fallashashe ne sai Allah ya rufa masa asiri. Fala yara li nafsihi halan, kada mutum ya dinga ganin kansa yana da wani hali dangane da ubangijinsa sai yadda Allah ya yi da shi. Wala maqaman, kada mutum ya dinga ganin kansa yana da wani matsayi in ba matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ba. Wala sababan, kada mutum ya ga yana da wani sababi ko wani dalili na wata girma da daraja da yake da ita ya ta'allaku bihi, wanda yake da alaka da wannan abu. Kada mutum ya dinga kallon kansa a haka. Ina fata an gane. Wala wasilatan minhu yamunnu biha, kada ɗan adam ya dinga jin yana da wata wasila, wata kusanci da zai yi wa addinin musulunci gori da ita, ko zai yi wa ƙur'ani gori da ita, ko zai yi wa Allah gori da ita, ko zai yi wa manzon Allah gori da ita. Larabawan ƙauye Allah ya yi musu gori, ya ce yamunnuna alaika an aslamu, suna maka gori saboda sun musulunta. Ka san akwai wanda yana ganin wato ya shigo ya yi hidimar addini ma kamar taimakonku yake yi. Ban gane ko kun gane ba. Da haka idan an zo ana magana sai dinga ganin ai ba mu ne muka yi kaza ba, in ba dan mu ne muka yi kaza ba sun isa ma su yi kaza ne. Yo ai kanka kaiwa. Waɗanda suka zo suka ce maka kayi, wallahi su suka taimake ka. Ban gane ko kun gane ba. Su suka taimake ka da har ka gane cewa ya dace ka yi kaza don ka samu tsira a gobe kiyama. To shine waɗanda suka musulunta wa manzan Allah sai suka zo suna gorantawa annabi. Lokacin da ka taso kana da'awa a garin nan, waye ya taimake ka? Suwa suka tsaya ma? Ba tsayawa aka za a kashe ka ba, mu ne muka zo muka shiga addinin muka taimaka ma. Sai Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu, suna maka gori wai dan sun shiga addinin musulunci. Ina fata an fahimci magana. Sai Allah ya ce qul la tamunnu alayya islamakum, ka gaya musu kar ku mun gori wai dan kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum, a'a, Allah ne ya kamata ya muku gori an hadakum lil imani, saboda ya shiryar da ku zuwa ga imani. Don Allah, wanda aka shirya zuwa ga imani, wanda ya shirya da shi ne ya rabo, ko shi da ya shirya ne ya rabo? Shi da ya shirya ne ya rabo, domin zai samu aljanna, zai samu rahama, zai samu kaza. Haka ne ko ba haka ba? So annabi da ya shiryar da kai taimakon ka yi, Allah da ya shiryar da kai taimakon ka yi. So duk wa'azin da malami yayi har ka gane, ya sa kai yunkuri kai wani aiki, to abin da ya kamata shine ka ce malam mun gode da kuka yi mana wa'azi muka gane. Amma ka daina tunanin wai malam da kake zuwa ka kawo fi sabilillah a ya addini wai kana ganin shi kake taimaka. Na rantse da Allah ƙarya kake wallahi. Baka taimaki malam ba, kanka ka taimaka wallahi. So kada wani ya dinga jin cewa hidimar da yake wa addini da abin da yake zuwa yake yi na musulunci wai yana taimakon wasu ne. A'a, wallahi kansa yake yi wa. In ya bar wannan aikin, wallahi in ya kuskure ya tafi lahira a haka wuta zai shiga. Haka ne ko ba haka ba? Yo kenan wayewa kansa yawa. To shine malam yake cewa wala wasilatan minhu yamunnu biha, kada wani ya dinga jin yana da wani dalilin da zai sa yayi wa addinin musulunci gori, ko yayi wa Qur'ani gori, ko yayi wa annabi gori, ko yayi wa musulmi gori. Kada ya yadda. Bal yadkhulu ala Allah min babil iftiqari sarfi, ya shiga gurin Allah ta fannin ya dinga ganin kansa shi talakan tilis ne, ba abin da ya mallaka, ba abin da ya yi, ba abin da ya iya. To a nan ne shi kuma Allah sai ya jinjina wa aikinka idan ya fahimci baka ɗauki aikin a bakin komai ba. Ban gane ko kun fahimta ba. To amma akwai wasu wanda za ka ga yuriduna an yuhmadu bima lam yaf'alu, so suke ma a yabe su da abin da ba su mai ba, ba su aikata ba, ba su aikata abin ba, amma so suke a yaba musu cewa ku ne. To a musulunci ko kayi din, to kar ka so a yabe ka akai, sai fa idan an yi yaban ba tare da kai ka nema ba, to wannan musulunci ba zai kama ka da laifin wannan yabon ba. Amma ya zamto kullun tunaninka shine a dinga kallon ku ne gaba gaba, ku kuka yi kaza, ku kuka yi kaza, ku ne kaza. Kar ka yadda shedan ya saka maka wannan tunanin, zai watsa ma aiki wallahi. An gane? Da haka yake cewa ya shiga gurin Allah ta ƙofar da take nuna shi talaka ne, bai mallaki komai ba, baya iya komai. Wal iflasil mahdhi, da kuma tsantsar fallasa, ya dinga ganin kansa wato fallashashe ne, sai Allah ya rufa masa asiri. Shi yasa motsi kaɗan mutumin kirki sai ka ji ya ce Allah ka rufa mana asiri. Me wanda yake cewa Allah ya rufa masa asiri yana kallon kansa yana tonan asiri ko baya kallon kansa haka? Yana kallon kansa haka. Ko da ku a zahirin yana kallon kansa mai rufin asiri, to amma ana so ya dinga nuna wa Allah har yanzu asirinsa bai rufu ba, yana neman rufin asirin Allah ko ƙarin rufin asirin Allah. Ka duba idan Allah ya tahi ya kira masu imani sai ya ce kuma su yi imani. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi. Ya ku masu imani ku yi imani da Allah. Ina ma'anar haka? Ai izdadu imanan ala imanikum, ku ƙara imani akan imaninku, ku zage, ku yi da gaske, kada ya zamto ku dinga kallon abin da kuke ya wadatar da ku. Wallahi tallahi duk mutumin da a rayuwarsa yake ganin abin da yake ya wadace shi, bai da buƙatar ƙari, wallahi tallahi ƙofa ya shigo ta haraka. Allah ka tsare mu daga irin wannan tunanin. Kullum ka dinga kallon kanka ba kai komai ba, kallon kanka ba kai komai ba shi ke zaburar da kai ka ƙara. Jin kayi wani abu shi ke ƙara dankwafar da kai ka gagara yin wani musu. Amma daga lokacin da ɗan adam yake ganin kansa bai yi ba, to zai tsaburar da shi cewa to ya kamata ya ƙara, ya kamata ya yi, ya kamata ya dage. Amma daga lokacin da shedan ya dinga nuna ma ai ku ne, ai ku ne, ai in ba ku ba addinin ma ba zai tafi ba, hayya ya shigo ma ta ƙofar da zai haraka ka. Allah ka sawai. To shine yake cewa a ya dinga kallon kansa cikakken fallashashe, dukhulan man kasara al-faqr wal maskanatu qalbahu, ya shiga gurin Allah irin shigar mutumin da talauci da kuncin rayuwa ya karye zuciyarsa, Hatta wasalat tilkal kasratu ila suwaidaihi fansada'a, har wannan karayar ta isa zuwa tantanin makwallatan zuciyar shi, fansada'a, sai ya rugurguje, ya ragwabe, ya rushe a gaban Allah. Ina fata an fahimci magana. Wa shamalatuhu alkasratu min kulli jihatihi, ya dinga jin wannan karyewar zuciya ta game shi ta kowanne ɓangaren sa, ya zama bai da wani yunkuri, bai da wani ƙarfi, bai da wata isa, bai da wani jiji da kai a mu'amalarsa da Ubangiji. To kun san na faɗa muku satin da ya wuce, irin wannan abin da ake so ka dinga ji tsakaninka da Ubangiji, to kwatankwacinsa kuma ake so ka dinga mu'amalantar mutane da shi. Kada ka dinga mu'amala da mutane su dinga fahimtar kana nuna musu isa, kana nuna musu kai wani ne, kana nuna musu bankama, kana nuna musu babakere, kana nuna musu wato izza. Yasa Allah ya ce idan kana son izza to ka neme ta a gurin waye? A gurin Allah. Lalle mumini yana da izza, yana da buwaya, yana da ɗaukaka, yana da daraja. Amma fa ka sani wannan izzar da mumini ke da ita da wannan buwayar da yake da ita, ba fa yana da ita ne sakamakon tunƙaho da yake da shi da jiji da kai ba. A'a. Yasa wata rana Annabi Muhammadu a filin daga ya ce man ya akhudhu hadha saifa bi haqqihi, ya daga takobin shi ya ce wa zai riƙe wannan takobin amma da haƙƙin takobin. Wanda daga cikin sahabbai ya ce ha ana za ya rasulullah, ya ce gani nan ya manzan Allah, zan riƙe wannan takobin da haƙƙin shi. Annabi ya wullamar takobin, ya tsalle, ya baktom, ya dire, ya tafi takobin kawai ya riƙe. Sai ya fara tafiya a filin daga yana haka, yana haka, yana haka. Sai nuna wa sahabbai shi ya ce kun ga wannan? Sai eh. Yace wannan tafiyar da yake yi da nuna isa da yake yi, ana ba a buƙatar ta a ko'ina a rayuwa in ba a irin wannan gurin ba. Ban gane ko kun gane ba. Wato guri ne da za a ƙwato wa musulunci menene ‘yancinsa da izzarsa. Ya ce to a duk duniya ba a so a ga mutum yana tafiya yana haka yana, ya ce sai a irin nan ne ake nuna haka. Ya ce haƙiƙa ka riƙe wannan takobin da asalin haƙƙinta, takobin manzan Allah. Ma'ana mutane yau izzar da suke nunawa ba izza ce ta suna nema wa musulunci da musulmi menene ba ‘yancinsu ba, a izza ce ta suna ganin kansu su wasu tsiya ce. Ban gane ko kun fahimta ba. Shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake so da kuma Allah abin da yake so shine a ganka daidai lokacin da kake nema wa musulunci da musulmi yanci, to a nan ne ake so ka nuna musulunci, domin lokacin da kake nuna izzar ai ba kanka kake nuna kai mene mai izzar ba, a'a kana wato bayyana wa duniya cewa musulunci fa ba zai ɗauki kaskanci ba. Ban gane ko kun gane. Kana nuna wa duniya cewa musulunci ba zai ɗauki kaskanci ba. To amma yau mutane sun bar nema wa addini izza suna nema wa kansu, shi yasa sai Allah ya watsar da mutane wallahi. Saboda kansu suke yi wa hidima, kansu suke wa fighting, ba musulmi ba, addinin musulunci ba. Allah ya yi mana, Allah ya ganar da mu. To shine ya ce ya zamanto wannan karyewa da wannan rugurgujewa ta kama shi ta kowace fuska, ta kowanne yanayi nasa. Wa shahida a daruratahu ila rabbihi azza wa jalla, ya shaidar da larurarsa, bukatuwarsa zuwa ga ubangijinsa subhanahu wata'ala, wa kamala faqatihi, ya kuma nuna wa Allah da yake ciki. Wa anna fi kulli dharratin min dharratihi adh-dhahirati wal batina faqatan tamma. Sannan ya nuna wa Allah a duk wata ƙwayar zarra ta rayuwarsa, a duk wani motsi komai ƙanƙanta na rayuwarsa, yana da rashi da talauci cikakke in ba Allah ne ya taimake shi ba, ko in ba Allah ne ya agaje shi ba. Ina fata an fahimci magana. Wa daruratun kamila ila rabbih, sannan yana da cikakkiyar buƙata, yana da cikakkiyar damuwa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, tabaraka wata'ala. Wa annahu Kuma lalle ya zama in ta khalu tarfata ainin halaka, mutum ya dinga da kiftawar ido to zai halaka. Don Allah jama'a, yanzu muna ji a zuciyarmu cewa inda Allah zai fita daga sha'aninmu na kiftawar ido ba abin da za mu iya yi wa kanmu. Wanda yake jin haka wallahi shine cikakken musulmi jama'a. Amma wanda yana ganin ko kwana 10 Allah ya bar shi zai iya sanin yadda zai yi zille ba tare da matsala ta same shi ba, na rantse da Allah bai san waye Allah ba. Kun gane magana da ke ku? Dole ka sa a ranka cewa da Allah zai fita daga sha'aninka na sakan ɗaya ba abin da za ka iya yi, halaka za ka yi, mutuwa za ka yi, wargajewa za ka yi, lalacewa za ka yi. Ka sa a ranka haka, ka ɗauki Allah yana da wannan izzar a kanka. Yanzu nawa ne cikin mutane suna ganin wayansu ne yasa suke rayuwa, da dabararsu, da iyawarsu, da iliminsu, da gociyarsu, da zilliyarsu, da dabarbaru da hikimominsu yasa suke rayuwa, babu taimakon Allah a cikin al'amuransu. Nawa ne suke da irin wannan mummunan tunanin malam? Daga yanayin mutum zaka fahimci cewa wato Allah Maɗaukakin sarki ya fita, ma'ana ya fitar da Allah a cikin sha'aninsa gaba ɗaya daga yanayinsa wallahi. To wannan shine abin da ba a so, ka nuna wa Allah kai ba kowa ba ne, Allah shine komai. Shi yasa a cikin addu'o'in manzon Allah zaka ji yana la malja'a wala manja minka illa ilaika. Ba maguda, ba matsera, ba inda za a je a fake sai an koma gurinka ya Allah. Kana jin wannan a ranka cewa duk wani hikima idan ba Allah ne ya dafa maka wallahi baka isa ka tsira ba. In kana jin wannan to alhamdulillah, wannan shi ake buƙata da ni, shi ake buƙata da kai. Allah ka azurta mu da irin wannan tauhidi malam. Wa khasira, kuma ya tabe, khasaratan la tujbaru, irin asarar da bai yiwuwa a mayar da gurbinta. Mutum ya dinga jin idan Allah ya fita daga cikin sha'aninsa ko daidai da kiftawar ido to ya taɓe, irin taɓewar da la tujbaru, ba za ta taɓa ɗoruwa ba, ba za a taɓa mai da gurbinta ba. Illa an ya'uda Allah ta'ala alaihi, sai fa idan Allah ne ya dawo ya saurare shi sannan ne zai mayar da asarar da ya yi. Amma in ba Allah ne ya dawo ya saurare shi ba, ya dinga jin cewa shi ya taɓe taɓewar har abada. To don Allah jama'a, wanda yake jin wannan dangane da Ubangiji, Allah zai ce masa ayi yaki? Ba zai ki ba, saboda ya san in ya ƙi to ba za su kare da Allah lafiya ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah zai ce masa ya bari, ya ki bari? Ba zai ki bari ba, saboda ya ɗauki Allah a matsayin in aka taɓa Allah to ba a zama lafiya. To sai kaga yana ƙoƙarin kiyayewa. To kenan ashe rashin fahimtar Allah da irin waɗannan ma'anoni jama'a, wallahi shine yasa muke sabawa Allah ko ba ma jin komai. Na ba ku bayani, nace wanda ya imani da Allah irin wannan imani shine zaka ga ba wai shi ya aikata sako ba, a'a, yaga ana aikata ma bala'i ne shi a gurinsa. Yaga wani yana aikin sako ma tashin hankali ne, saboda ya san girman abin da ake, kuma ya san girman wanda ake sabawa. Amma wani zai ci haram, ka taba shi ya ce a karo wata ma za mu haɗiye ta. Wani ya ce maka daga duniya sai Kaduna. Ya san fa da lahirar, amma saboda ya raina mai lahirar, ya raina lahirar, ya raina me zai faru, ya raina Allah, wallahi sai ya ce maka daga duniya sai Kaduna. Ma'ana ba abin da za a yi, ba abin da zai faru kawai. To wannan shine tsantsar kare na Allah, tsantsar kare na Allah. Amma mutumin da ke ganin girman Allah, shi yasa Sayyidina Umar jama'a, hatta ke malamai suke masa cewa wa kana waqafar inda kitabillahi. Umar ana jawo masa aya hankalinsa sai ya tashi, saboda tunaninsa kar ya saba wannan ayar ya je lahira Allah ya kama shi. Kai haka kake ji idan an jawo ma aya? Ko kwatan idan kana jin kwatankwacin irin wannan, wallahi kai ne cikakken musulmi. Ya zo ya taso ma, amma kana ƙoƙarin aikatawa, ana ce ma Allah ya hana, Amma kana jin wannan maganar yadda ka san maganar sa'anka, haka kake ɗaukar ta. Wallahi tallahi baka da cikakken imani. Shi yasa ana so mutum ya dinga sabunta zuciyarsa da yawan tadabburin ayoyin Allah. Ka dinga bibiyar tarihin magabata, ya suke mu'amalantar Qur'ani. A cikin magabata akwai wanda ayoyin azaba ne suka halaka shi, suka zama ajalin shi. Shi yasa kafin ya rasu mahaifinsa ne ke limanci. To in yana jan sallah, kafin ya juya, in aka yi ikama kafin ya juya ya fara sallah, sai ya tambaya wane yana nan yana sahu? In aka ce masa eh, to ba zai ja ayoyin menene ba, azaba ba, ko kuma ayoyin da suke nuna daɗin aljanna ba. Saboda shi da daɗin aljanna da azabar wuta duka ɗimauta shi suke yi gaba ɗaya. Da haka sai a nemi wasu ayoyi da suke bada wata ko kissa ko wani tarihi sai a karanta. To nan ne za a gama sallar lafiya ba abin da ya same shi. Amma ana jawo ayoyin azaba, to sai dai a ɗauke shi a gurin sumamme, saboda yadda ke jin ayoyin suna dukan shi, mana suna dukan shi. Amma yanzu ka duba yadda muka lalace, mutum ne za ka gan shi hafizan alƙur'ani amma saban Allah ba komai bane a gurin shi. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Ka je ka karanta adabu hamalatul qur'an, ladubban hafizan alqur'ani, kaga yadda magabata suke da qur'ani wallahi. Kaga yadda magabata suke girmama ayoyin Allah. Amma yanzu ba haka muke ba. Ba abinda muke mutuntawa na addini. Kuma Allah ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Allah ce duk mutumin da ke girmama sha'air na addini, Qur'ani, Ka'aba, Madinatu Rasulillahi, masallaci, kana girmama duk wani abin da ke nuna alamar musulunci da addini. Allah ya ce kana da tsoron Allah a zuciyarka inda kana girmama irin waɗannan abubuwa. Mafhumul mukhalafa na wannan ayar kenan, wanda duk yake wulakanta sha'air na addini tsoron Allah shine kawai. Allah na tambayar annabi a cikin surar yana cewa hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin wannan rana mai lulluɓe mutane da masifa bai zo maka bane? Wujuhun yawma idhin khashi'a, wasu fuskoki a wannan ranar sun shiga uku sun lalace, suna cikin kaskanci da wulakanci. Amilatun nasiba, sun yi aiki amma aikin wahala, aikin banza, ba su yi wa kansu aikin da zai tseratar da su ba. Tasla naran hamiya, za mu sadar da waɗannan fuskokin da wata wuta mai ƙunan bala'i. Tuska min ainin aniya, za mu shayar da waɗannan fuskokin da mugunyar ruwa na ɗiwa mai tafarfasa da wutar jahannama. Annabi yana jin haka sai ya burki, ya gagara gaba ya gagara baya. Yanzu kai kana ta jin hadisul gashiya, baka taba jin ba ma'anar hadisul gashiya ba. Ya sa ma ana karanta ma kilkile dariya kake saboda baka da hankali, baka san bala'in da ke Allah ke ambatawa a cikin wani. Amma shi annabi da ke ya san meye a ciki, gagara gaba ya gagara baya, ya tsaya yana sauraro. To wannan yana daga cikin irin abin da ya kamata wallahi muna matsayin musulmi dole ne mu dinga tsaya muna nazartar saƙon da Allah ya turo mana. Jama'a, wani daga cikin magabata, ba wai maganan a karanta Qur'ani ba, wani daga cikin magabata ɗalibai sun taru suna jiran shi ya fito ya karantar da su hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ɗalibi yana muraja'a kafin malam ya fito. Ashe bai tsaya ya karanta hadisin da kyau ba, don haka sai dinga jirkita hadisin yana karanta shi baibai. Wannan malami yana cikin gida yayi wanka ya fito yana ɗan shafa mai zai fito, sai ya jiyo ana karatu wani irin karatu rakaka haka ba kan gado. Bai san lokacin da ya tashi Ya fito majalisin, ya hango mai karatun, ya zo ya gaura mishi mari, ya gaura mishi mari, sai koma cikin gida. Can da ya gama kintsawa ya fito, ya zauna ya ce to bismillah, da wa za a fara? Sai ya hango wani yana kuka, sai ce wancan kuma me ya same? Wallahi tallahi malam, ya ce wancan kuma me ya same shi? Aka ce akar makalla, ai kai ka mare shi ai. Ma'ana tsabar yadda ya ji ana karanta hadisin annabi ba yadda ya kamata, bai san lokacin ma da ya fito daga gida ya mare shi ya koma gida ba, shi ya ma manta, bai ma san lokacin da ya fito ba. Aka ce akramaka Allah, ai kai ka mare shi. Ina fata an fahimci magana. Kai ka mare shi, ya ce ni na mare shi? Aka ce eh. Sai ce okay, akwai wani wanda na jiyo yanzu na tuna, akwai wani wanda na jiyo yana karanta hadisi kaza kaza kaza. Aka ce eh shine. Yace to ai ba karatu yake ba wannan, yana jirkita ma, ya tsaya ya koya mana kafin ya karanta. Dan me yasa zai dinga karanta maganar Annabi Muhammadu? Wani daga cikin magabata sun zo aikin hajji da wani ɗalibin shi, sai suka zo za su ziyarci kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To ka san a ziyarar kabarin Annabi ba a addu'a, saboda in ka zo kana addu'a kamar kana roƙon manzon Allah ne. Yasa Annabi cikin hadisi ya ce kar ku mayar da kabari na wani gunki wanda za a dinga bauta mishi. Daga cikin nau'in bauta kuma shine roƙon abu. Na fata an fahimta. Kawai sun zo za su wuce ta gaban kabarin, dama sallama ake wa Abubakar da Umar da manzon Allah. Kawai wannan ɗalibi kawai sai dinga ɗaga murya yana maganganu haka. Wallahi malamin nan bai san lokacin da ya juyo ya mauje shi ba, sanda aka ɗauke shi sumamme a gurin. Aka ce algafa ta malam, ya zaka dake shi? Sai ce ba ku ji Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ba? Ya ku masu imani, kar ku dinga daga sautin ku a jikin a gurin Annabi Muhammadu. Sai aka ce to ai annabin baya raye. Yace idan bai raye nan ba a jikin kabarinsa muke ba, dan me yasa zai dinga ihu yana hayagaga yana hayaniya? To malam yanzu ka je ka, ina ga inda bindiga ka je dai ka harba wasu. Askarawa suna mahalan la tarfa'u aswar hadha qabru rasulillah, amma mutane ba ruwansu, hayaniyarsu kawai suke. Yasa shi musulunci so ake yabi ko ina a jikinka, ɓargonka, tsokarka, namanka, kalaman, komai na jikinka so ake a ga addini a ciki. Amma ba haka muke rayuwa ba. Akwai guraren da muke bayyana addini, akwai guraren da ba ruwanmu da addini, hayaniyar banza muke yi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To muna da problem wallahi. Dole ne sai mun gyara irin waɗannan abubuwa. Magabata in ka ga yadda suke mutunta al'amuran addini, malam zaka sha mamaki. Ai na faɗa muku a huɗubar da muka yi ɗin nan cewa wani sahabi kabewa ce bai so, in ya ji an yi labarin ta sai ya ji kamar amai zai kama shi. Amma aka gayyace su walima da manzon Allah, aka kawo manzon Allah nama da kabewa, sai ya ɗora tura naman yana shan kabewar. Wannan sahabi ya ce tun daga ranar ya ji babu abin da ke burge shi cikin nau'in abinci irin kabewa, saboda biyayya wa Annabi Muhammad. Jama'a tsakaninmu da Allah mu yi wa kanmu tambaya, yadda sahabbai suke da yadda magabata suke girmama wannan addini da wannan sunnar da wannan tsari, haka mu ma muke yi. To shine abubuwan da malam yake nuna mana, dole mu dawo cikin taitayin mu, mu gane cewa addinin Allah yana buƙatar mu mutunta shi, mu girmama shi, mu takhalluqi da akhlaq ɗinsa, kuma mu yi ta'addubi da adabu ɗinsa. Ina fata an fahimta. Allah ya shirye da mu. Shi ne yake cewa a illa an ya'uda Allah ta'ala alaihi, yaji cewa yayi asarar da ba zai iya mai da gurbinta ba in ba Allah ne ya dawo ya saurare shi ba. Wa yatadarakahu bi rahmatihi, wa yatadarakahu bi rahmatihi, kuma in ba Allah ne ya riskar da shi da rahamarsa ba. Ina fata an fahimta. Shine wa yatadarakahu. Wala tariqa ila Allah ta'ala aqrabu min al-ubudiyyati. Babu wata hanya jama'a, ba wata hanya da za ta isar da bawa Nesanta bawa da Allah, ya tare bawa da Allah mina da'awa sama da yin da'awar abu alhalin baka aikata ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Mutum ya dinga da'awar abu amma bai aikata ba. Yana so Allah ya bayi matsayi amma fa ba wani aiki da yayi. To babu hijabi mai kauri da ke tara bawa tsakaninsa da Ubangiji kamar mutum ya zama mai ikirarin abu alhalin aiki kuma babu shi. Ban gane ko kun fahimci maganar ba. Yana yawan ikirarin yayi amma bai yi ba. Yana ikirarin su ne amma ba su ba ne. Ina fata an fahimci magana. Allah shi yadda mu. Wal ubudiyatu madaruha ala qa'idataini. Ita kwa ibada in ji malam majuyarta inda duk take kaiwa take komowa ala qa'idataini, akan ka'idoji guda biyu ne kawai. Kuma asluha, waɗannan ƙa'idojin guda biyu su ne ginshiƙinta, su ne tushenta. Hubbun kamilun, na farko cikakken son da kake wa Allah, wa dhullun nadimun, da kuma ƙasƙantar da kanka ga Allah da abin nan cika tamun kai, wa dhullun tamun, da kuma tsantsar ƙasƙantar da kanka ga Allah cikakken ƙasƙantarwa. Ban gane ko kun fahimta ba. Wato mutum ya zama yana yi wa Allah makahon so, san da ba zai taɓa misaltuwa ba. To a ƙarƙashin wannan za ka iya rasa ranka saboda Allah, za ka iya rasa gidanka saboda Allah, za ka iya rasa dukiyarka saboda Allah, za ka iya rasa ‘ya'yanka da matanka da uwarka da ubanka duk saboda waye. To wallahi in baka jin kana wa Allah irin wannan son, to har yanzu kana da matsala. Shine hubbun kamil, cikakken so. Ai ko masoyiyar kana cewa in ba ke ba sai rijiya ko? Ma'ana kana iya fadawa rijiya saboda ita. Tsakaninka da Allah kana cewa Allah in ba kai ba sai rijiya ya Allah, in ba kai ba ya Allah sai dai a tumurmusa na akwata. Kana jin haka yadda kake ji da waccar masoyiyar taka? Kawai ka kwatanta kanka da wannan ɗan ƙaramin misali. In har baka jin irin haka da Ubangiji, amma kana jin haka da wani ƙato ko wata gardiya, ban gane ko kun fahimta ba, to kana da matsala wallahi, kana da matsala. So dole a samu cikakken so ga Allah. Shi yasa zaka ga sahabban Annabi Muhammadu su da ke suna da irin wannan cikakken son da Allah da manzan Allah, malam suna iya sadaukar da komai nasu dan Allah, dan Ubangiji madaukakin sarki ya ɗaukaka, dan sunnar Annabi ta sha. Misalai da yawa suna nan, amma ga guda biyu zuwa uku kawai. Ɗauki Khubaybul Ansari, Khubayb al-Ansari. Kafirai suka damƙi Khubaybu jama'a, suka ce lalle sai dai ya bar addini in yana so su ƙyale. Yace ya rantse da Allah ba zai bar addini ba sai dai su kashe shi. Suka buga, suka buga. Kuma wani ikon Allah, idan mutum ya shiga irin wannan halin ma yayi ƙaryar fita a musuluncin ma don ya tsira da ransa, musulunci ya yarda. Amma shi yana ganin imaninsa ya kai ba zai iya ma yin wannan ba. Ban gane ko kun gane ba. Ƙarfin imaninsa ya ce shi ko da an halatta mar yin haka wallahi ba zai yi ba. Ya ce don haka yana nan. Suka ce za mu kashe ka, ya ce wallahi sai dai ku kashe ni. Suka ce za mu ma gunduwa gunduwa yadda ake daddatsa ice fish. Ina fata an fahimta. Ya ce ya rantse da Allah ya dai su mar haka. Suka kwantar da shi za su yanka shi, ya ce alfarma ɗaya ke nema. Har wani ya ce ka gani ya ji tsoro, ya ji tsoro, ku ɗaga shi. Ya ce a ba wani tsoro da nake. Ce kawai abin da ne na fila raka a biyu in gana da Ubangiji na mu yi ban kwana da shi, sai na haɗa shi a lahira. Wani ya ce kai wannan fa da gaske yake fa, wai ƙara ma hirin tafiya lahira yake shi, mu muna ga kamar ya ji tsoro. Wallahi suka ba shi dama ya alwalai na fila raka a biyu kawai ya kwanta, ya ce su fara yankawa, kuma ba su fasa ba. Yadda ake yanyanka ice fish haka suke yanyanka Kubaibu. Amma ko kun san ana yanka shi yana rera beci, yana cewa walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i, ya ce wa zalika fi dhatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali hilwin mumazzali.
Yana yi yana kalmar shahada, da haka ya cika, suka daddatsa shi. Yau irin wannan kalar imani da kalar takawa irin wannan, ba ma ita ba, 1 bisa ɗarinta ma ana nema a rasa ta a cikinmu. Haka ne ko ba haka ba? 1 bisa ɗarinta. Ga wannan sahabi da suka daka shi, suka daka shi, suka ce to ya kake ji yau da a ce annabi ne a wannan matsayin, kai kana cikin iyalanka kana ta shanawa? Tun da suka fara dukansa bai yi kuka ba sai da suka gaya mar wannan magana. Tun da suka fara dukan shi bai yi hawaye ba sanda suka faɗa mar wannan, sai ya fashe da kuka. Suka ce ya da ku? Ya ce a'a, ba da kuwa ne ba. Ya ce kalmar da kuka faɗa ne saɓata min rai sama da dukan da kuke mu da azabar da kuke mu. Ya ce na rantse da Allah, duk da wannan halin da nake ciki, a mafi baƙin cikin da zai same ni yanzu a duniya shine in ji Annabi Muhammadu ya taka ƙaya. Ƙaya! Ya ce ba zan so ta samu manzan Allah ba. Ma'ana suna cewa ya yi wani abu na nuna ina ma da shi ne a cikin gidansa yana jin daɗi, annabi ne a hannunsu suna wahalar da shi. Sai ya ji kalmar ta ɓata mare, don me za su faɗa mara haka? Shi a nan ne ma ya ji bala'i da ƙunci a cikin zuciyar shi. Ya ce ya rantse da Allah, duk da wannan halin da yake ciki, ya so a ce, ma'ana bai so a ce annabi ko da ƙaya ya taka ta a tafin sawun shi. Shi yasa ‘yan aikan Kisra da suka zo suka ga irin biyayyar da sahabbai suke wa manzan Allah, ya suka je suka mayar masa labari, suka ce kai, ce waɗannan mutanen ba za su yaƙu ba. Ya ce me ya faru? Suka ce yadda kai kake son ka rayu, su kuma haka suke so su mutu akan mutumin nan. Kai yadda kake fafutukar ya za ka rayu ka dawwama, su kuma laliban ya za a yi su mutu in dai akan wannan bawan Allah ne, manzan Allah. Ce kaga ko ba za ku haɗu ba. Yasa wani suka rubuta mata takarda suka ce aslim taslim, ka musulunta ka kuɓuta, wa illa faqad ji'tuka biqaumin yahrsuna alal maut kama tahrisu alal hayati. Ka musulunta ka kuɓuta, in ba haka ba to zan zo maka da wata runduna, su kwaɗayin mutuwa suke kamar yadda kai kuma kake kwaɗayin rayuwa. Hawa mana sabakar rijalu, maza sun gabata mana, yanzu mazaje ake da su. In ji gayu, in ka ji gayu sun ce ma mazaje, to sun mai da kai mace kenan. Mazaje ne, to kai mace ne kenan. To yanzu mazaje ake da su, amma maza sun gabata mana. Allah ya haɗa mu da su a jannatul firdaus. To shine sai malam ya ce wa man sha'u hadainil aslaini an zainikal aslaini almutaqaddimaini ko ya ce sannan mabubbugar waɗannan tushe guda biyu, waɗannan tushe guda biyu wanda suke wanda ma gabatar, wa huma mushahadatul minnati allati turisul mahabbata, sune na farko mushahadatul minnati, gane da jin a jikinka cewa Allah ya maka baiwa, allati turisul mahabbata, wanda wannan takan sa ka so Allah. Yanzu don Allah, ko mutum ne a rayuwa ya taimake ka, baka jin kana son shi? Yau a ce ga wanda ya sanadiyar ka samu aiki, da Allah wannan mutumin in dai kai dan arziki ne, baka jin kana ƙaunar wannan mutumin saboda yayi maka a rayuwa, haka ne ko ba haka ba? Ga wani ya sanadiyar samun admission ɗinka har ka gama makaranta, baka jin wannan mutumin abin so ne a gurinka ko? To Allah ya maka baiwawakin da sun fi waɗannan abubuwan da ɗan adam yake wa ɗan adam sau dubu, sau miliyan, sau biliyan, sau tiriliyan. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Tambayar da za ka yi wa kanka na yi wa kaina, Yaya muke jin muna son wanda ya mana sanadiyar samun appointment? Yaya muke jin muna son wanda ya mana sanadiyar samun jari? Yaya muke jin muna sanadiyar samun son wanda ya sama mana makaranta? Amma ba ma jin irin wannan son ga wanda ya mana ni'imar komai da komai, shine waye? Allah. Ka ba da misali kawai, ka kwatanta kanka da wannan. To shine malam ya ce tushen wannan magana da muke ta bautawa Allah shine mushahadatu alminnati allati turisul mahabba, ji da kuma tunanin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, wanda waɗannan ni'imomin suna gadar mana da muso Allah. Haka ne ko ba haka ba? In ku har mun yadda Allah ya mana ni'imomi, amma wannan ni'imomi ba sa sa muna jin muna son shi, amma ga wani abu ɗaya mana dalili a duniya muke jin muna son shi, kuma wannan abun ma sanadi kawai ya zama, ba shine hakikanin wanda ya mana ba. Allah ne ya mana ko ba Allah ne ya mana ba? Duk wanda ya sama maka admission, shi ya baka admission din ko Allah ne ya baka? Allah ne ya baka, shi ya zama sanadi ne. Amma kana jin kana son shi, amma baka jin Allah da ya ma dukkanin ni'imomi kana mara irin wannan nau'in son, ballantana ya wuce, to kana da damuwa, baka ma san waye Allah ba. Allah ka yaye mana, Allah ka shirye mu, Allah ka ganar da mu ya Allah, ka ɗora mu kan daidai ya Allah. To wannan shine wa mutala'atu aibin nafs. Abu na biyu shine mutum ya dinga jin yana da aibi tattare da ransa, tattare da kansa. Kada ka dinga jin kanka kai komai ne. Shine man sha'u hadainil aslaini, mabubbugar waɗannan asali guda biyu. Menene asali guda biyu din? Shine mushahadatul minnati wa mutala'atu aibin nafs. An gane ko? Hubbun kamilun wa dhillun tamun. Tun ya dinga jin cikakken so ga Allah, ya dinga jin kuma shi ɗin nan kaskantacce ne, cikakken kaskantacce a gurin Allah. Wal amali allati turithu dhulla tamma, da kuma aiki wanda shi yake gadar da kaskanci cikakke ga Allah. Wa iza kana al abdu qad bana sulukahu ila Allah ta'ala ala hadaini al aslaini lam yazfar aduwahu bihi illa ala ghirratin wa ghaflatin. Malam ya ce idan bawa, wa iza kana al-abdu, idan bawa ya kasance qad bana sulukahu ila Allah, ya gina alaƙarsa da Ubangiji ala hadainil aslaini, akan waɗannan tushe guda biyu. Waɗanne tushe? Shine mushahadatul minna, yana ji Allah ya masa baiwa, wa mutala'atu aibin nafsi, sannan yana jin yana da damuwa, shi ba ma'ana shi ba wani mutum ba kowa ba ne shi. Ya gina alaƙarsa akan da Allah akan waɗannan abubuwa guda biyu. Sai malam ya ce lam yazfar aduwahu bihi, wallahi tallahi maƙiyinsa ba zai samu nasara a kansa ba, illa ala ghirratin, sai dai in yaudararsa aka yi, wa gaflatin, ko kuma ya rafkana daga waɗannan abubuwan guda biyu, sannan maƙiyi zai samu dama a kan shi. Ban gane ko kun gane ba. Ma'ana kenan yanzu da maƙiyanmu suke damun dama a kanmu, mun gafala ne daga waɗannan abubuwan guda biyu. Ba ma tuno ni'imomin da Allah ya mana, wanda wannan yakan sa mu so shi. Sannan ba ma ɗaukar kanmu ƙasƙantattu a gurin Allah, muna jin mu wasu wata daraja ne ko wata martaba ne. To wannan abubuwan guda biyu rahinsu shi yake jawowa maƙiya su samu daraja a kanmu, su samu dama a kanmu. Ban gane ko kun fahimta ba. Wannan shine. Wallahi tallahi wannan karatun ina mai rantsuwa muku da Allah, tunda aka fara littafin nan ba a yi karatun da ke gyara mutum irin wannan maganganun da Malam Rasulan yake a wannan gurin ba. Amma sai ka tsaya ka nutsu. Karatu ne na gyara alaƙarka da Ubangiji, na saita zuciyarka akan ka san waye mahaliccinka, ka san wa kake bautawa, ka san kai kuma kai waye ne. Domin duk lokacin da ɗan adam bai san waye mahaliccinsa ba, shi kuma bai san shi waye ba, na rantse muku da Allah ba zai taɓa bautawa Allah akan yadda ya kamata ya bauta mishi, saboda bai san girman Allah ba.
Me yasa annabi ko hadiri ya taso sai annabi ya gagara zama, ya gagara tsaye? Hadiri wannan ya taso annabi baya iya zama, baya iya tsayuwa, saboda ya san girman waye ne ya taso da wannan hadiri. Har wata rana ɗaya daga cikin matan ita ce, ya Rasulullahi, ka kwantar da hankalinka, kai daga hadiri ya taso sai hankalinka ya tashi. Ni'ima fa Allah zai sauke mana, ruwa fa za mu samu. Yace wannan hadirin da kike gani in Allah ya ga dama zai iya juyar da shi ya zama azaba. Haka ne ko ba haka ba? Yace kuma Allah ya yi wa wasu irin wannan hadirin da suka gani suna ta tsalle suna munna, suna cewa ga ruwa nan ya zo mana. Allah sai juya ya mai da shi bala'i. Yace muka sani ko mun saba wa Allah da zai mana irin wannan mu ma? Kaji masanin Allah kenan malam. Amma mu ina ba ruwan hadirin ya taso, wani zai yamma da hauji ɗinsa pau yayi nan, wani yayi nan, ba ruwan saboda san girman Allah. Wannan dalilin yasa ka je ka karanta Bulugul Maram tare da sharhinsa Subulus Salam na Al-Amir San'ani Allah alaihi rahmatullahi almutatabi'a a cikin Kitabul Istisqa ko kuma Babul Istisqa, babin sallar roƙon ruwa, annabi har addu'o'i ya tanadar na idan hadiri ya taso, saboda hadirin zai iya zama masifa. Iska bata taba tasowa ba illa jassan nabi sallallahu alaihi wasallama ala rukubataihi, face sai annabi yayi kneel down, ya gurfana akan gwiwoyin shi, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ja'alha rahmatan wa la taj'alha azaba. Allah ka sanya. To wannan shine abin da yau muka kasa fahimta, muka mai da Allah abun wasa, muka mai da Allah kaza. Ambaliyan da aka yi a Maiduguri, Allahu a'lamu bi sihhatil khabar, Allah shine mafi sanin me ingancin wannan labari ko wani bidiyo da aka watsa, saboda an yi fari bana a sassa da yawa na ƙasar nan, har da su ma an musu. To a gurin roƙon ruwa da ake yi, ana karatun Qur'ani, kawai wani huɗu baki ya ce Allah ka ba mu ruwa ko wanda ya fi ƙarfin mu. Sai wani ya ce masa, kai malam, me yasa ka faɗi wannan magana? Ya ce kawai ko wanda ya fi ƙarfin mu yanzu. Dan Allah jama'a, idan mutumin da yake wannan maganar ya san Allah kamar yadda yanzu muke karanta wannan, zai faɗa wa Allah wannan magana? To shine ba mu san Allah ba jama'a. Yasa hau social media, yan mata musulmi malam suna maganganu na iskanci ga Allah, saboda ba san Allah ba. Yara ƙanana suna maganganu na shigantaka ga Allah saboda ba san Allah ba. Wallahi babu cutar da take kashe bawa, take rugurguza rayuwar bawa, na rantse da Allah irin cutar rahin sanin Allah, rahin sanin tauhidi ba. Na rantse da Allah babu cutar da take fatattaka bawa irinta. Magabata da suka san shi takatsantsan suke yi shi, ko magana za su yi sai sun tauna ta tukunna kafin ta fito daga bakinsu, saboda suna tsoron kar su faɗi wata magana Allah ya fushi da su. Amma mu ba ruwanmu. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. To shine yake cewa wa iza kana al-abdu qad bana sulukahu ila Allah ta'ala ala hadain al-aslayn lam yazfar aduwahu bihi. Idan bawa ya gina alaƙarsa da Allah akan waɗannan abubuwa guda biyu da muka ambata, ya ce wallahi makiyinsa ba zai samu dama akan shi ba, illa ala ghirratin, sai dai idan yaudararsa aka yi, wa gaflatin, ko kuma ya rafkana daga waɗannan abubuwa. Sai ya ce wa ma asra'u ma yunishuhu Allahu azza wa jalla wa yajburuhu wa yatadarakahu bi rahmatihi. Yace kayi mamakin yadda Allah Maɗaukakin sarki ke tayar da gaggawa abin da yake wato yake ɗorar da shi kuma yake riskar da shi da rahamarsa. Ina fata an fahimta. Wato yadda bawa in ya mai da al'amarinsa ga Allah, yadda yake samun rahamar Allah, yake samun ƙaunar Allah, Yake samun wato tausayin Allah da kuma riskar da da rahama idan ya kula da waɗannan abubuwan. Yace ka yi mamaki irin wannan al'amari, abin ya baka sha'awa ya burge ka. In bawa ya kula da waɗannan shikenan, in ya gagara kula da su kuma shikenan, duk abin da baya tsammani wallahi sai ya same shi. Allah ya sauwaƙe. Jama'a, an tuna mu lokaci yayi tun ɗazu, saboda ƙurewar lokaci ku yi haƙuri, wannan karatun sauran faifofin nan mu bi su a hankali. Faifofi ne ba su wuce guda uku suka saura mana ba a littafin, amma mu bi su a hankali, akwai karatuttuka masu tsada a ciki. Da ni da ku Allah ya datar da mu da rahamashi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya mana albarka duniya da lahira, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Kafin mu tsaye da karatun nan za mu yi amfani da wannan dama mu ainihin wato jajanta wa mutum biyu zuwa mutum uku. Mutum na farko dai shine a Alaramma limaminmu na wannan masallaci, Malam Yusuf Mamadiyo, wanda kwana kusan 4 ko 5 ko sati da ya wuce ya je gaida mahaifiyar shi, a ya yi kafe mashin ɗinsa, ya shiga sun gaisa, ya fito, mashin ta ce ɗauke ni inda ka ajiye. Aka ɗauke wannan mashin, wanda mun gabatar da neman taimako ran Juma'a jiya kenan, kuma abin da aka samu yana nan a hannu. Ran Juma'a za a ɗora akan neman taimakon nan domin mu samu, ko ba mu mayar masa da mashin ɗin ba, mu bashi abu mai kauri wanda zai cika ya sai mashin. In kuma mun samu wani bawan Allah ya daki ƙirji ya naushi shedan ya kawo mana mashin ɗin ma ya ce mu bashi, to muna fatan hakan ta iya samuwa da izinin Allah. Malam Yusuf, Allah ya mayar maka da gurbi, Allah ya kiyaye wannan masifa da ta same ka, Allah ya tsare. Haka kuma sauran waɗanda suke da arziki irin wannan na abin hawa, muna addu'a Allah ya tsare musu dukiyoyinsu da lafiyar jikinsu da arzikinsu. Mutum na biyu shine Malam Aminu Ladan Koli. Kamar yadda na faɗa jiya a sallar Juma'a, matarsa ta haihu, sun dawo gida lafiya ƙalau, bayan wasu awanni kuma jini ya balle mata. So har yanzu suna medical center tun jiya. Muna addu'a Allah ya tsaye da wannan jini, Ubangiji ya bata lafiya, Allah madaukakin sarki ya yi mata wannan jarabawa da Allah ya yi mata. Shi kuma Allah ya baki yadda zai yi da waɗannan bayan Allah, tun daga ita uwar har su ‘ya'yan gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana muwafaka. Akwai wani bawan Allah wanda muna tare da shi, kusan uba yake a gurina, ana ce masa Adamu Hassan Gwani. Ya taɓa yin kansila na Gwani. Jiya ɗansa ya kira ni, Usama, yake sanar da ni cewa akwai wani yayansu ko ƙaninsu ne wanda kidnappers suka kama shi. So yana buƙatar a sashi addu'a, Ubangiji madaukakin sarki ya kuɓutar da wannan bawan Allah, Allah ya fitar da shi daga hannun waɗannan miyagu. Kuma waɗannan miyagu kullum muna addu'a, idan Ubangiji cikin iliminsa na gaibi ya san cewa masu shiryuwa ne, muna roƙon Allah ya shirya da waɗannan mutane. Idan cikin ilimin Allah na gaibi ya san cewa ba za su shiryuwa ba, Allah madaukakin sarki ya dirkakar da su. Ya Allah, Allah ka turo wani shantos da wani maganin ƙwari daga sama, ka feshe jejin gaba ɗaya da waɗanda suke cikin miyagu duk su mutu gabaki ɗaya, Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasir. Wannan ba wani abu ne mai wahala a gurin Allah ba, abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya mana maganin waɗannan 'yan ta'adda, ya yaye mana wannan masifu da waɗannan bala'o'i da suke damu. Allah ka sa aljanna da zama komar mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Ɗan uwa, za mu takaita wannan karatu a nan. Muna addu'a Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka sa aljanna zama komar mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.